Masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fatima Abubakar. Insha Allah a wannan lokaci za mu yi magana ne akan hani da yin girman kai. Girman kai ba abu ba ne mai kyau. Mu daina yin girman kai. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa mai girman kai ko da da ƙwayar zarra ne ba zai shiga aljanna ba. Haka zalika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sake cewa a wata ruwaya, na hore ku da yin girman kai, domin Iblis girman kai yayi yaƙi wa annabin Adam sujjada, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana fushi da mai yin girman kai. Saboda haka a koda yaushe mu daina jin mun fi ƙarfin wani abu, mu ga mutum mu ce ai mun fi ƙarfin mu zauna kusa da shi ko mun fi ƙarfin mu yi mu'amala da shi. Wannan duk yana daga cikin girman kai ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ko da da ƙwayar zarra kake da girman kai ba za ka shiga aljanna ba, kuma Allah subhanahu wata'ala yana fushi da kai. Dan Allah sai mu gyara, mu rinka yin kyawawan ɗabi'u, muna kawar da mummuna a tsakaninmu, kuma mu rinka yin umarni da kyakkyawa, mu rinka yin hani da mummuna abu. Duk lokacin da muka ga wanda yake yin girman kai, ya kamata mu rinka mai faɗa, domin wannan abun ba mai kyau ba ne. Muna mai nasiha, muna janyo hankalinsa. Insha Allah a wannan lokacin iya abin da muke tafe da shi kenan. Sunana Fatima Abubakar. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za ku rinka samun sababbin shirye-shiryen mu a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.